A da ɗumi-ɗumi rigima ta kaure da direbobin ƙasar Nijar da kuma hukumomin ƙasar waɗanda suke yin jigilar dakon kaya suke shigo da shi daga wajen gari zuwa cikin gari. Wannan ya ƙunshi waɗanda suke a safarar kayan abinci da sauran abubuwan more rayuwa da ake amfani da su a ƙasar. Direbobin sun koka ne akan yadda ake musu wulaƙanci da sauran abubuwa, suna fuskantar ƙalubale a ƙasar. Sun yi bayani akan cewa wannan an jima ana yi musu irin wannan cin kashi, so su yanzu ya kamata hukuma ta ƙara waiwayar abin saboda duk irin abubuwan da ake musu yana ci musu tuwo a ƙwarya. A mun zanta da wani wanda yake dakon motar inda yake kokawa shi ma akan zancen, yake cewa duk da suna biyan kuɗin haraji wato jaka 100, amma ba a daina yi musu wulaƙanci ba. To wa'innan abun sun sha musu kai da ya ba da abin akan cewa to in dai ana so a dinga yin abubuwan da suka kamata, so sai a gina musu parking space yanda za su dinga zuwa suna ajiye motocinsu a cikin ƙa'ida. Amma a ce babu parking space, duk inda suka ajiye motocinsu sai dai a zo a kama su, kuma a ce bayan sun biya wannan jakar kuɗin harajin kuma a ce wai lallai sai sun sake biyan wani kuɗin harajin. Wannan ba daidai ba ne ba a cewarsa. A inda ya ƙara fashin baƙi akan cewa in ma ba a gina musu wannan waje da za su dinga ajiye motoci ba, a je a dinga ajiye wasu shaiduka inda ba a so su dinga ajiye motocinsu saboda su bi doka da oda, amma duk ba a yin haka. To Allah ya sa mu dace, amin. Nan dai muna zuwa muku ne kai tsaye daga Nijar inda muke kawo muku irin waƴannan labarori da suke faruwa. So ku danna mana like, ku yi share saboda ƴan uwanku da ba su sani ba su sani. Mun gode.